Assalamu alaikum mai sauraro, sannunmu da sake kasancewa wannan tashar tamu mai albarka. Idan yau ne zuwanka na farko, da ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Mai sauraro, a yau ne muke kawo maka labarin yadda Adam Zango yake nuna cewar 'yan Kannywood sun tsane shi, ba sa son shi. Kasancewar duk wanda ya taimaka don ya ga ya samu arziki da shi, sai ya guje shi, sai ya tafi ya ba shi wani. To a ne Adam Zango yake faɗa da cewar shi 'yan Kannywood ba sa mai adalci ko ba sa tare mai faɗa, suna ji ana zazzagin shi sai su yi shiru. Mai sauraro, don jin cikakken labarin nan, waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, kada ka manta. Ga cikakken rahoton nan za mu sa maka shi.
Ba zan yi su ba ne don ku yabe ni ko in burge ku ko ku so ni ko wani abu. In fact, maganar da zan faɗa ma zai iya sakawa daga yau 'yan Kannywood da masu kallon fina-finai da sauraron waƙoƙin Kannywood da wanda ma babu ruwansu su ji ba sa so na, sun tsane ni. Abin da zan faɗa, bari in gaya muku abin da za ku ce, ko dama da kuka saba kira na ku faɗa. Baka da haƙuri, baka rufa wa kanka asiri, ka ɗauko maganar iyalinka ka fito da shi, ka yi kaza, ka yi kaza. Me amfanin rufin asirin da aka shiga gidan mutum aka ƙirƙiro ƙarya aka faɗa a waje, kuma ku kuka yadda kuma ka ci gaba da tattaunawa, kuma har yau kuna jifa na da shi, kuma ƙarya ne? Me amfanin rufin asirin da abokanai na da yara na da suke tare da ni suke shiga gidana su ɗauko maganan gidana su fito da shi waje su faɗa kuma ku yadda? Wani irin rufin asiri ya rage mu? To duk wannan maganganun da nake ina yin su ne akan 'yan Kannywood, amma fa duk wanda ya tsargu a waje da shi nake yi. Na gaya muku na ƙuna yanzu wallahi. Na yi nisa ban jin kira. Idan kana neman cincirin da mayaudara, mahassada, betrayers, masu ƙyashi, 'yan hassada, shigo Kannywood. Amma fa ba duka ba, ba duka ba. Akwai mutanen kirki sosai a cikin masana'antar Kannywood. Na mamakin da wallahi za ku sha mamaki idan kuka san abin da suke aikatawa a bayan TV. So a yau idan na ce na daina fim, na daina waƙa, well done. Haters, 'yan Kannywood waɗanda ba su son su ga ina numfashi, ba sa son su ganni da rai, well done. Kun yi nasara a kaina. Kaɗan ya rage, kun yi nasara. Ni kaina na tafa muku. Amma idan dai har zan fita a cikin masana'antar ku yi farin ciki ku ji daɗi, to ni kuma zan samu farin ciki da jin daɗi. Na fita a cikinku, na canza wata sana'ar, ina samu zan zauna da iyalaina lafiya, zan zauna ni kaɗai da dangina lafiya, ba tare da tunanin gobe za a ce kaza, gobe za a ce kaza ba. Online ɗin ma wallahi ba lalle ku ganni ba, saboda ni wannan midiyan da kuke gani nake yi dole ce ta sa nake yin shi. Ni ba ma abocin midiya ba ne, amma duniyar ta riga ta zo, dole sai da ita, shi yasa nake fitowa nake yi. Idan na gaya muku adadin mutanen da na ba gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood, lissafa su ma zan yanzu, za ku sha mamaki. Duk wanda na kira sunan shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ba shi kashi 30 ko 50 gudunmawa a ɗaukakarsa, amma ba ku taɓa jin sunansa a bakina ba. In fact, in ma sun buɗe sun faɗi wani wanda ya taimake su, sai dai su kira sunan wani, amma babu magana Adamu Zango, saboda ni wulaƙantacce ne, kamar ban san me nake ba. For over 20 years ana yin harkar nan da ni. How do you expect cewa wai ban san me nake ba, ko ba da zuciya ne ko me? Abubuwan da na saka a zuciya na yanzu nake yawo da su for over 10 years sun isa su fasa zuciyata wallahi. Duk abin da nake fitowa nake faɗa a media nake magana a kai, billahi lazi la ilaha illahu, ba su kai komai ba. Zama celebrity masifa ne, ba alkhairi ba ne. Fake life za ka yi ka nuna wa mutane kana da kuɗi, kana kwanciyar hankali, kana kaza, kamar baka da wata matsala a rayuwarka. Amma in reality baƙin ciki ne a tattare da kai, abubuwa da dama, amma ba za ka iya nunawa ba saboda kana gudun wai kar a ce ka kasa. Ka je ka sai abin da sai ka yi